Yana daga cikin abin da watakila wasu su ƙi imani ko su dan saboda shi, a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa musu wata tara ko wani lada da zai riƙa karɓa a gurin duk wani wanda zai musulunta. Ce duk wanda zai musulunta sai ya bayar da wani abu tukunna, an karɓa a wajensa, sannan a ba shi kalmar musulunci. Ko kuma suna tuhumarsa sallallahu alaihi wasallam da cewa ya ƙirƙiri addinin musulunci ne, ya zama mai kira zuwa ga addinin musulunci don ya tara kuɗi, don ya tara dukiya, wato neman dukiya ce ta sa shi yake kiransu zuwa ga musulunci, su haka ba za su ɗauki kuɗinsu su ba shi ba.
So to sai su tara masa kuɗin da babu wanda zai kai shi kuɗi a yankinsa. Idan kuma aure yake so, za su tara masa 'yan matan Ƙuraishawa, ya zaɓo ci tafi kowace kyau su aura masa. Saboda haka kaga ashe cikin irin abin da suke zarginsa da shi akwai maganar cewa watakila ko yana so ne ya tara kuɗi, don haka ya ƙirƙiri addinin musulunci, ya ƙirƙiri Alƙur'ani yake karantawa. To shine Allah subhanahu wata'ala yake masu martani akan wannan zargi. Am tas'aluhum kharjan, ya Rasulullahi, kana tambayar su kharjan, wato wani lada ne wanda sai sun bayar sannan su karɓi musulunci? Kowa ya san ba haka ba ne, saboda waɗanda suka shiga musulunci na farko-farko yawancinsu ma wasu bayi ne, wasu talakawa ne marasa gata, ba ma masu wadata ba ne, marasa wadata ne, irin su Ammar ibn Yasir da mahaifiyarsa da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, irin su Bilal, irin su Khabbab ibn al-Arat da ire-iren waɗannan waɗanda yawancinsu ba su da gata, su ne suka karɓi musulunci. Saboda haka kaga da biya ake yi a shiga musuluncin, da waɗannan ba za su riga sauran manya-manyan Ƙuraishawa shiga musulunci ba. To tun daga nan za ka san cewa wannan tuhumar banza ce, ba ta da tushe, ba ta da wato inganci. Saboda haka Annabi baya tambayar su, kamar yadda Allah yake cewa am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, ko kana tambayar su wani lada ne su kuma ba su suka sun yi musu nauyi, akwai nauyi akan, don haka ba su da abin da za su baka. Duk ba wannan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran annabawa da suka gabace shi ba su taɓa tambayar mutanensu wani abu na lada ba akan abin da suke kiransu zuwa gare shi na musulunci. Ba wanda ya taɓa cewa a bashi wani abu. Allah ya gaya wa manzansa: qul ma sa'altukum alaihi min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Inda ma zan tambaye ku wani abu na lada, to duk abin da zan karɓa ma zan mayar muku da zai zama naku ne. Wato da a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce su bashi wani abu wanda zai zamo kamar wato lada ne ko jingaci ta shigar su musulunci, to ƙarshe ma zai mayar musu da shi ne, su za su mori abin. Ya ce in ajriya illa ala Allah, ni lada na yana wajen Allah kawai, Ubangiji shi ya ɗauki alhakin biya na akan abin da nake yi na da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan a wani guri yana cewa qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min almutakallifin, ni ba zan tambaye ku wani abu na lada ba, kuma ni ba zan matsa wa kaina sai na zo muku da wani Alƙur'ani wanda ya daidai da son zuciyarku ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa tambaye su wani abu ba.
In ma akwai wanda abu da ya tambaye su shine zumunci, su duba zumuntar da take tsakaninsu, kamar yadda yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba na tambaye ku wani lada sai dai soyayya ta zumunci. Kasewar ku yan uwana Larabawa Qurayshawa da duk taso a cikin ku, kuka san ni na san ku, kuka san komai nawa. Saboda haka wannan zumunci za ku duba, amma ba maganar in karɓi wani abu a wajen ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karɓar wani abu a gurin wani saboda zai karantar da shi addini ko zai bashi musulunci. Taɓa cewa ya kawo masa rago ba, ko sai ya kawo kaza ko sai ya kawo kaza. Bal ma shi yake ɗauka ya bayar, shi yake ɗauka ya ba wasu domin ya lallashi zukatansu. Babu wanda ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kyauta da abin da yake da shi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas, kana ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril yatadarasuhu al-Quran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta ta alkhairi. Annabi ya fi iskar da muke shaƙa kyauta ce, kuma sanda kyautarsa ma take ƙara yawaita shine lokacin da azumi ya shigo, lokacin Ramadan. Kyautar da yake da ita takan ninninku. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari yana cewa da a ce yana da dukiya kwatankwacin Uhudu ta zinari, to ba zai yi sha'awar a ce ta kwana a wajensa, ta kwana uku a wajensa bai rabar da ita ba. Ce da yana da dukiya kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ba zai yi sha'awar a ce ta kwana uku a hannunsa ba tare da ya rabar da ita ba, sai abin da zai bari na bashin da ake binsa wanda zai biya. Shi yasa Anas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas wa ashja'an nas wa ajwadan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyau, ya fi kowa jarumta, ya fi kowa kyauta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Musnad na Imam Ahmad da Sunanin Nasa'i, hadisin Al-Harith Al-Amr ibn Al-Harith radiyallahu anhu yake cewa ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama dirhaman wala dinaran wala abdan wala amatan illa baghlatan shahba allati kana yarkabuha wa silahahu wa ardan ja'alaha fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah bai bar wani abu da za a gaje shi ba, bai bar dinari ba, bai bar dirhami ba, bai bar wani bawa ba ko wata baiwa wadda za a iya kamawa a kai kasuwa a sayar a ce an samu kuɗi. Duk bayan da suke a wajensa ya ‘yanta su, mazansu da matansu. Ba abin da ya bari sai alfadararsa wacce yake hawa, sai kuma makaminsa wato takobinsa na yaƙi, sai wata gona wadda ita ma ya bayar da ita fi sabilillahi. Saboda haka babu abin da ya bari. Mu tuna da maganar Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin farko, ya zo wajenta a tsorace. Daga cikin abin da ta faɗa na sifofinsa take cewa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rantse da Allah, Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta shiga faɗar irin alherinsa, ta ce innaka latasilur rahim wa tahmilul kalla wa tuksibul ma'dum wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Ta ce Allah ba zai tozarta ka ba saboda kai mutum ne mai sada zumunci, mutum ne wanda yake ɗaukan ɗawainiyar wasu, yake ɗora wa kansa ɗawainiyar wasu, Sannan yake ba wa mutane abin da ba su da shi, sannan kuma yake wato karrama baƙo. Sannan duka wani abu in ya taso na buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da taimako a kansa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai karɓi wani bashi da Annabi ya karɓa a wajensa. Fa aghlaza alqawl, ya kausasa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama magana. Wani lokaci akan zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana buƙatar wani taimako, idan ba ya da shi sai ya ce a je gurin wane a karɓo masa kaza. Wani lokaci dabbobi ne, shanu ne, wani lokaci raƙuma, wani lokaci kayan abinci. Sai ya sa a karɓo masa, sai ya ba ma wannan mai tambayar. To a irin haka aka karɓo kayan wani baƙauye. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune cikin sahabbansa, sai ga wannan mutum ya zo ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya masa maganganu masu kaushi saboda ya karɓo abubuwansa a matsayin bashi. Har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yunkura domin su yi maganinsa. Annabi ya ce ku ƙyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqalan, ku rabu da shi, duk wanda yake da haƙƙi yana da bakin magana. Tunda har mun karɓi kayansa, to yana da bakin da zai ce wani abu, ku ƙyale shi. Sannan sai ya ce utuhu sinnan mithla sinnihi, ku ba shi dabba irin mai shekarun wanda aka karɓa a wajensa. Sai suka ce ya Rasulallahi, illa amsala min sinnihi, duk dabbobin da ake da su sun fi nashi shekaru, wato manya ne, sun girma abin da aka karɓa a wajensa. Annabi ya ce utuhu fa inna min khairikum qada'an, fa inna min khairikum min ahsanikum qada'an. Ku bashi wanda ya fi ku alkhairi shine ahsanakum qada'an, wanda ya fi ku iya biyan bashi. Saboda haka Annabi ya ɗauka aka bashi dabbar da tafi wacce ya bayar, duk da cewa ga irin cin mutuncin da ya yi. Inda a ce irin mu ne zai masa mu'amala, to na farko dai sai an sama shi tukunna, tunda har ya zo ya faɗi babban magana, ba fa cinye masa haƙƙinsa aka yi ba. To sannan kuma an tashi ba yadda za a bashi abin da ya fi wanda ya bayar, in ba a cikin dabbobin da ake da su a lokacin babu irin wannan, to ko dai a ce ya yi ciko, ko kuma a je a karɓo wata a gurin wani daidai wacce ya bayar a bashi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wata rana muna tafiya tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana sanye da wani mayafi da aka saka shi a Najran mai kauri, wato gefensa an yi masa cin baki, yana da kauri. Can sai ga wani bakauye yana sauri ya zo ya cimma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya kama shi da wannan bargon, ya kama wannan bargon ya shaƙo Annabi ta baya. Har Anas yake cewa sai da na ga alamar wannan bargon ya yi masa alama a wuyansa. Sai yake cewa murli min malillah, ka yi umarni a bani daga taskar Allah, wato kuɗin da ka karɓa na jama'a na zakka, ka ce ni ma a bani a ciki. Me kuke zaton Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi masa? Aƙalla abin da irinmu za su yi masa a hana shi, in ma ba a ɗauki mataki a kansa ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya waiwaye shi yana masa dariya, ya ce da shi aje a bashi. Shi aka bashi ya tafi. Sauraka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyauta, kyauta wacce wani lokaci ma takan ɗimauta wanda aka yi wa kyautar. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa tambayarsa wani abu bai ce babu, ba a taɓa cewa kaza ake buƙata a gurinsa bai ce babu. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ba shi tarin dabbobi, ghanaman baina jabalai, wato tarin dabbobi, ƙananan dabbobi. Saboda haka ya kora su ya koma zuwa mutanensa yake.
Wasallam ya ɗauki abin da aka samu na ganimar yaƙi na fai'i a lokacin, ya ba wa Abu Sufyan ibn Harb, ya ba shi raƙumi 100, ya ba wa Safwan ibn Umayya raƙumi 100, ya ba wa Uyainata ibn Hisn al-Fazari, ya ba shi raƙumi 100. Hakanan ya ba wa Al-Aqra ibn Habis raƙumi 100, ya ba wa Abbas ibn Mirdas shi ma raƙumi 100. Ka lissafa, raƙumi 1000 a lokaci ɗaya ya ɗauka ya ba ma wasu waɗanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, baƙi ne a cikin musulunci, kuma wasu a cikin ma mutanensu masu wadata ne, suna da shugabanci a cikin mutanensu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan kyauta ya ba su. Shi ya sa Safwan ibn Umayya, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad daga Sa'id ibn al-Musayyab, yake cewa Safwan ibn Umayya yana cewa: "Wallahi laqad a'tani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma a'tani, wa innahu la abghadu an-nasi ilayya, fama bariha yu'tini hatta innahu la ahabbu an-nasi ilayya." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki kyauta ya bani a lokacin da nafi, wato nake nafi kinsa sama da kowa, a lokacin da nake masa matsananciyar ƙiyayya, bai gushe ba yana ta bani, yana ta bani, har sai da ya zanto na fi son shi sama da kowa. Wani mutum yana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad, yayi wato ya musulunta a gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki wani abu ya bashi. Saboda haka sai ya tafi. A lokacin da ya zo ya musulunta ne don a bashi wannan abu, ya zo ya karɓi wani abu wato don a bashi wani abu ya musulunta. Da Annabi ya bashi, ce to wannan mutum ba a kai yamma ba sai da ya zanto al-islamu ahabba ilaihi wa azza ilaihi min ad-dunya wa ma fiha, ya zanto ya fi son musulunci sama da duniya da abin da yake cikinta. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba wanda za a tuhuma da cewa yana neman a biya shi wani abu ba ne akan da'awar da yake. Shi yake kashe abin da yake da shi domin ya ga cewa mutane sun fahimci addinin musulunci, sun karɓe shi. Don haka koyaushe cikin hidimtawa sahabbansa yake, abin da duk yake zuwa a hannunsa ba zama yake ba. Wani lokaci gidansa akan zauna ba a ɗora abinci ba, a yi kwana 3 ba a ɗora tukunya ba, ba wai don ya rasa ba, a'a, kullum cikin kawo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake yi kyaututtuka da kuma abin da yake zuwa gare shi na kuɗin fai'i, dukiyar fai'i da sauransu, da na zakka da ake karɓa. To amma wannan ba abu ne da yake ɗauka ya ɓoye saboda maslaharsa shi kaɗai ba. Na abu yana daga cikin ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yakan ajiye wa, wato idan an samu wadata, kamar bayan yaƙin Khaibar da aka samu abin da ake samu daga Khaibar, yakan ajiye wa matansa abincin shekara. To amma duk da haka wani lokaci akan wayi gari, kamar yadda Nana Aisha take cewa, a yi kwana 3 ba a ɗora abinci a gidansa ba. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa fa kharaju rabbika, ladan da ubangijinka zai baka. Aka jingina wannan kharaj ɗin, wato ladan, zuwa ga sunan Arrab. Arrab shine ubangiji wanda yake mahalicci, mai kula da bayansa, mai kula da halittarsa, wanda ya yi su, ya busa musu rai, yake kuma kula da dukkan abin da rayuwarsu za ta tsaya da shi, yake ba su ci da sha da arziki. Wannan shine Arrabu. To sai aka danganta kharash ɗin zuwa ga Arrab don a nuna cewa cikin kulawa Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi. Da kharj da kharaj, wasu daga cikin malamai ko da dama daga cikin malaman lugha sun ce duk abu ɗaya ne, ko a ce al-kharj ko a ce kharaj. Wasu kuma sun bambanta, sun ce al-kharju ma tukhrijuhu bi tibi nafsik, wal kharaju ma lazimak. Ma lazimak, abin da duk zaka fitar da san ka kana so ka ɗauka ka bayar, shi ake kira kharj. Kharaj kuma abin da ya zama dole sai ka bayar, kamar haraji da ake cewa.
Hausa da cewa haraji. Haraji kaga ba zaɓinka ba ne, karɓa ake yi, kana so ba ka so, shine haraji. Har ma idan aka ce za a yi wani harajin a ta rigima, ce ba a yadda ba, za a ƙara wa mutane, a tsawwala musu rayuwarsu ta yau da gobe. Saboda ka shi haraj, wasu daga cikin malaman lugha suka ce shine abin da ba da san ka ba ma sai ka bayar. Saɓanin kharj, wannan wani abu ne wanda za ka bayar da kana so. A nan kaga abin da za su bayar an kirawo shi kharj saboda a nuna cewa ba wani abu ne da ya zama tilas su bayar, su za su ba da da raɗin kansu, bai tambaye su ba da su bayar da raɗin kansu. Abinda kuma ubangijin zai bashi sai aka kira shi kharaj, dan a nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya lizimta wa kansa wannan, ya ɗora wa kansa alhakin dukkan wani abu wanda yake bayan ƙasa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Dukkan wani abin da yake tafiya a bayan ƙasa, Allah ya ɗora wa kansa shi zai ciyar da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci bayansa ya ba su rayuwa, bai ba su haka nan kawai ba, bai halicce mu ya saukar da mu a bayan ƙasa ba kuma ya ba mu ba ci ba sha ba abin da za mu rayu da shi. Ubangiji tun daga farkon halitta da ya annabi Adam ya sa shi aljanna cewa ya su ci fa kula minha haythu shi'tum ragadan, ku ci duk abin da kuke so a yalwace na gidan aljanna. Haka nan bayan an sauko, Allah subhanahu wataala ya biyo dan adam da arzikinsa, fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikin dan adam yana tare da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala bai kuntata wa bayansa arzikinsu ba. Duk wani rai da Allah ya halitta yana halitta sane da arzikinsa, da cinsa da shan tamuta hatta tastawfi rizqaha. Mala'ika Jibrilu ya zantar da ni cewa ya raɗa min cewa babu wani rai da zai mutu sai ya cinye arzikinsa ƙarƙarab. Ya sa annabi ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah, ku kyautata hanyar neman ku. Wala yastahwiyannakum istibta'u rizqikum an tatlubuhu bi ma'siyati Allah fa inna ma 'inda Allah la yunalu bi ma'siyati. Kada jinkirin arzikinku ya sa ku riƙa neman sa da ta hanyar saban Allah. In kuka yi haƙuri zai zo ya same ku. Abin da yake wajen Ubangiji shine arziki. Fabtagu inda Allahi rizq, arziki yana wajen Allah, don haka ku nema a wajensa. To saboda haka arzikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wajensa. Babu wanda alaƙarsa take da ƙarfi tsakaninsa da ubangijinsa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Alaƙarsa tana da ƙarfin gaske da ba zai yiwu ba a ce wai ya waiwaya yana neman wani abu daga wajen wani, har a ce ya sanya da'awarsa ta zama hanya ce ta neman kuɗinsa ko tara dukiya. Alaƙarsa da ubangijinsa ta fi ƙarfin wannan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya masa nutsuwa a zuciyarsa, ya san cewa duk abin da yake nashi ne zai same shi. Don haka bai yadda ba a ce ya tafi yana roƙon wasu saboda kawai ya ba su musulunci ko ya karantar da su musulunci. Don haka fa kharaju rabbika, kuma aka dingira su abin nan sunan arrab zuwa zamirin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ce fa kharaju rabbika, dan a nuna maka darajar wannan arzikin da Allah subhanahu wata'ala zai bashi. Wa huwa khairur raziqina, shine fiyayyen masu azurtawa, shine fiyayyen masu azurtawa. Domin Allah subhanahu wata'ala shine ke ba da usulun rizq. Duk wani wanda zai zama sanadiyar samunka, To ba zai iya zama sanadiyar ba, ba za ka iya samun abin da ka samu sai bayan Ubangiji subhanahu wataala ya tanadi abin. Idan mai wadata ne, cikin wadatar sai ya ɗauka ya baka, waye ya ba mai wadatar wadatar? Allah ne. Inda bai bashi ba, ba zai samu abin baka ba. Saboda haka asalin abin daga Ubangiji ne. Saboda haka shine mai bayarwa, shi wannan sila ne, shi wannan sanadiyya ne kawai. Amma mai asalin abin shine wanda ya yi abin. In wani ne ya ɗauki abinci ya baka, abincin nan waye ya samar da ruwan da ya sauka a ƙasa? Waye ya fitar da tsiron da ya fito daga ƙasa? Waye ya samar da irin da aka shuka? Duk Allah shi ya yi wannan. Saboda haka in ya zama abinci ya ɗauka ya baka, in aka koma tushe gaba ɗaya, Allah shi ya bayar da abin. Saboda haka shi wannan sila ne. Misali na kurkusa, ɗayanmu magidanci da zai je kasuwa ya sayo kayan abinci, shinkafa, man girki da duk abin da za a buƙata a girki, ya zo ya kawo matarsa, sai ta zauna ta girka, sai ta kawo masa. Ita ce ta ba shi abinci ko shi ba kansa? A zahiri dai ta ɗauko abinci ta bashi, amma kuma aka koma tushe kuma duk shi ne ya tattaro abubuwan, duk shi ya kakkawo mata. To haka arziki yake, in ka koma gaba ɗaya za ka samu cewa tushensa duk daga Allah yake. Saboda duk wani wanda zai zama ya bayar, to sila ne shi. To wannan sila ɗin za ta sa a kirawo shi mai bayar da arziki shi ma. Shi yasa Allah ya ce khairur raziqina, shine fiyayyen masu azurtawa. Idan akwai wani wanda zai sanadiyar arzikinka, to Allah shine fiyayye, domin shi zai baka ba tare da ya nemi wani abu daga wajenka ba, ko godiya ba zai nema ba. In ka gode, to ka yi dan kanka ne. La in shakartum la azidannakum. Ka gode, kai ne zaka samu amfanin godiyar, amma shi ba zai cutu daga wannan ba. Don abin da Ubangiji zai bamu, to ba za mu rage komai daga cikin mulkinsa ba. Akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni la'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki illa kama yanqus mimma indi illa kama yanqus al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku bayina, da a ce na farkonku da mutanenku da aljanunku da na farkonku da na ƙarshenku za su tsaya a farfajiya guda ɗaya, kowa ya roƙe ni irin abin da zai roƙe ni, da na ba sannan ba wa kowane abin da ya roƙe ni, wannan ba zai rage abin da yake wajena ba sai kamar abin da allura za ta rage idan aka tsoma ta cikin teku. Ka tsoma allura cikin teku, mai za ta rage a cikin teku? Babu. Wannan ma misali ne kawai, amma abin ya wuce haka. Ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi yake bayarwa ba tare da ya nemi wani.
Qulu lahum qawlan ma'rufa. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya danganta bayar da wannan abin na taimako zuwa ga su waɗanda abin yake hannunsu, kuma ya kirawo shi arziki, wanda yake cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine khairur raziqin, duk wanda zai bayar a bayan Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Lalle kai ya Rasulullah kana kiransu zuwa ga tafarki madaidaici. Wato duk waɗannan abubuwan da suka kawo domin su soki domin wanda zai bi ta zai lamince wa kansa cewa ba zai bata ba, saboda miƙaƙƙiya ce za ta tafi har zuwa ya shiga bata, to ya saki hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa akai. Taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Nabi ya bar al'ummarsa akan tafarkin da yake fari, wato hanyar da take faraƙal mai haske, daranta kamar rana yake. Duk wanda kaga yana ɗimuwa a cikin harkar addini to bai tsaya ya karance shi daga tsotsuwarsa ba, bai neme shi daga tsotsuwarsa ta asali ba, ita ce Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan har zai neme shi daga waɗannan madogara guda biyu, Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba zai taɓa kaucewa hanya ba. Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa akan tafarki yake madaidaici, innaka la'ala hudan mustaqim. Allah ce lalle kai kana shirye kan shiryar da take miƙaƙƙiya, hanyar da take miƙaƙƙiya. Saboda haka abinda kake kai miƙaƙƙe ne, hanya ce miƙaƙƙiya. Don haka abinda kake kiransu zuwa gare shi hanya ce miƙaƙƙiya mai sauƙin bi. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wannan ita ce hanya ta mustaqiman wacce take bi su fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka hanyar Allah subhanahu wata'ala ba ta raba kan mutane. Alƙur'ani da hadisi ba ya raba kan mutane, sai dai ya haɗa kan mutane. Bin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai haɗa kan mutane. Duk sanda ake so a haɗa kai to sai an dawo kan waɗannan abubuwa guda biyu, su ne igiyar Allah. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sai an dawo kansu. In dai har za a ce kowa ya riƙe nashi, ya bauta wa Allah da irin abin da yake ganin shine fahimtarsa, wancan ma ya yi irin tashi fahimtar, wanda ya tashi bid'ar, wanda ya tashi ɓannar, wanda ya tashi kaza, Kuma a haka kai ya haɗu, to duk yaudarar juna ake, ba gaskiya ake ba. Allah subhanahu wataala ya nuna abin da zai haɗa mu shine hablullah, igiyar Allah. Igiyar Allah ita ce Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'tasimu, sai ce bi hablillah, ku riƙe igiyar Allah. Ce fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Ɗabi'ar hanyoyi na bid'a shine su kawo rarrabuwa. Al'umma bata samu rarrabuwa ba a tsakaninta, ya zama da wani sashi yana ganin ɗaya sashin ɓatacce ne, sai da bid'o'i suka shigo. Sai da bid'o'i suka shigo, kowace bid'a, kowane mai bid'a yana ganin bid'arsa ita ce musulunci. Ta kai ka ga samun abin da kake nema na aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa yana kiran mutane ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kana shiryar da mutane, wato kana nuna musu hanya da take madaidaiciya. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. Jabir yake cewa mala'iku sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci. Saboda haka sai wasu daga cikin mala'ikun suka ce innahu na'im, bacci yake yi. Sai wasu suka ce a'a, idan ne yake bacci amma zuciyar a faɗake take. Sai suka ce to ku ba da wani misali, ku buga wani misali na wannan ma'abocin naku, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, fadribu lahu mathalan. Sai wasu suka ce innahu na'im, faqala ba'dhum innal ayna na'imatun wal qalba yaqadhan. Ai bacci yake, a'a, idan ne yake bacci amma zuciyar a farke take. Saboda haka sai suka ce masaluhu ka masalu rajulin bana daran wa ja'ala fiha ma'dubatan wa ba'atha da'iyan faman ajaba ad-da'iya dakhala ad-dara wa akala min al-ma'duba wa man lam yujib ad-da'i lam yadkhul ad-dara wa lam ya'kul min al-ma'duba. Suka ce misalin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar misalin mutumin da ya gina gida ne, a gidan kuma ya kawo kaɓakin abinci kala. Shi kuma mai shela ɗin wanda yake kewa mutane a zo a zo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Faman ata'a Muhammadan faqad ata'a Allah, wa man ata'a Muhammad wa man ajaba ad-da'i dakhala ad-dar dakhala al-janna, wa man ata'a Muhammadan faqad ata'a Allah, wa man asa Muhammadan faqad asa Allah, wa Muhammadun farqun bainan nas. Ce wanda yayi wa Annabi da'a to yayi wa Allah, wanda ya saba wa Annabi ya saba wa Allah. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah, wanda duk ya bi Annabi ya bi Allah. Zaka iya da'awar ka bi Allah, in dai baka bi Annabi ba wannan da'awar taka ta banza ce. Zaka iya cewa kai Qur'ani kawai ka riƙe, ba ruwanka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ƙarya kake yi. Ba za ka zama mai imani na gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya yarda da risalarsa, sai ka yarda da bayanan da ya zo ya yi wa al'umma dangane da saƙon da aka bashi. In ka ce kai Alƙur'anin kawai za ka karɓa zalla, amma bayanin ɗan saƙon ba za ka saurare shi ba, to.
To wannan abin da kake da awar ka riƙe ƙarya ne, baka riƙe shi ba. Alƙur'ani shi ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda duk manzo zo muku da shi ku karɓa, abinda duk ya ce gashi ku karɓa, abinda ya hana ku ku hannu. Saboda haka wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Ba ta yadda za a yi, baka taɓa jin an ce ɗan hadisi zalla ba, ko ka taɓa ji? Saboda ai ba zai yiwu ba. In dai za ka zama ɗan hadisi dole ka zama ɗan alƙur'ani. Shi yasa kitabu wa sunna ake cewa. Amma wani ya ce shi ƙur'ani zalla, to ƙarya yake, ba shi ba alƙur'ani ba. Abin da ya haɗa shi da alƙur'ani sai hayaniyarsa. Hayaniya yake kawai da suna alƙur'ani. Ya ƙi bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al'umma ta samu daga manzo sallallahu alaihi wasallam ta ijma'i a kansa ba sama da shekara 1400 da wani abu. Ya ƙi wannan, amma yana yin nashi yau. Yana da misalansa, da misalin gida, misalin gona, misalin mota, misalin waye, duk zai iya bayarwa. Shi yana da wannan authority din, amma ya ƙwace na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce ya yarda Annabi ya yi bayani. To idan Annabi ya yi bayani, ina yake bayanin? Ka ce duk hadisan da suke gaban al'ummar musulmi baka yarda da su ba, kuma ka ce ya yi bayani. Bayanin kai ne ya turo ka yi mana, ka kawo mana bayanin nasa? Yanzu kana nuna al'umma cewa kai ne yanzu kai ne aka turo ka yi bayanin, tunda sauran al'umma duk ba su da haƙƙin da za su iya rawaito, sahabbai ba za su iya kawo bayanin da Annabi ya yi musu ba, tabi'ai ba su ji komai daga sahabbai ba. Shi ke da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo alqur'ani, ya ja bakinsa ya yi gum, bai ƙara cewa komai ba har ya koma ga Allah. Bai ƙara yin wani abu aka gani ba har ya koma ga Allah. Ba a taɓa ganin wasu ɗabi'unsa da halayyarsa da mu'amalolinsa ba, ba a taɓa gani ba. Ko kuma a'a, yana ta yi, yana ta yi, amma sahabbansa duk sun yi buris, ba wanda ya damu da hakan, ba wanda ya damu da abin da Annabi yake faɗa ko yake aikatawa ko mu'amalarsa, babu wanda ya damu da wannan. Saboda haka Annabi yana komawa lahira, kowa ya shiga aikin gabansa, ana jiran har sai yan alkur'ani zalla yau sun zo su yi mana bayanin. Wani irin wauta ne wannan? Yanzu da za ka zaunar da shi wannan ɗan alkur'ani ɗin zalla, zai ringa baka tarihin babansa. A wata rana sun fita da babansa, ya yi kaza, ya yi kaza, babansa ya ce masa kaza, wane ya ai wata rana muna zaune da babana ya yi kaza, ya yi kaza. Duk wannan labarin yana da su. Ba zai taɓa cewa tarihin babansa gaba ɗaya bursa. Amma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mutum ne da ba a taɓa kamar sa ba, shi nashi ya ɓace ɓat, sai na ɗan tatsi ne. Shi kam Allah ya masa gata, shi ɗan tatsi ne. Allah ya samar masa da kyamarori da bidiyo da WhatsApp da abin da mai ake ce masa a Facebook. Ana ta killace kayansa, shi bayanansa ga sunan, har ma reference yake a koma bayanin da na yi a guri kaza. Shi nashi Allah ya tsare masa nashi, amma na Annabi Allah ya bari ya ya lalace, ya bace, ya bace, ko ya shiga hannun wasu miyagu sun yi ƙarerai. Allah bai bawa annabinsa kariya a cikin maganganunsa, amma shi nashi an kawo masa abin nan, yana da rekod na abubuwan da ya a baya, zai iya gaya maka koma jin karatuna na kaza na kaza na kaza. Wani irin wauta ne wannan? Babu addini da yake kunshe da baragada da ɗimuwa irin addinin tatsine. Duk sauran hanyoyin bid'a za ga suna da wasu usul da suka yarda da su, wasu ka'idoji waɗanda in aka suna tsayawa akan ka'idoji, amma shi ɗan tatsine kawai abin da ya ga dama yake faɗa, ya faɗa yau gobe zai. Shi yasa ɗan tatsine ko ina ka samu kowane tatsine akwai tatsinancinsa daban, ba irin ɗan nesa. Muna da namu a Kano, muna da 'yan tatsinan mu a Kano daban suke da 'yan tatsinan Katsina, daban suke da, saboda kowa ne yadda ya fahimci Alƙur'anin. Ƙur'anin kowa yanzu suka ce sallah, kowa da yadda yake sallah, wani yana yin irin tamu kuma yana da ɗan tatsine, amma ya kasa barin sallolin da muke yi. Wani kuma ɗan tatsinan kamar muna mu a Kano ya ce shi gaskiya bai fahimci wannan yadda muke sallah ba, Alƙur'ani bai zo ba. To ya ma fi gaskiya shi tatsinancinsa ma ya fi gaskiya. In mutum tatsinancin zai gare ya da Kano da ya da Katsina. In har batan ne to gara wani batan da wani.
Imam Ahmad ya rawaito hadisi, Imam Ahmad, Tayalisi, Ad-Darimi, Nasa'i, Al-Bazzar, Ibn Hibban, Al-Hakim, Al-Marwazi a cikin Kitabus Sunna, Al-Ajurri a cikin littafin Ash-Shari'a, Al-Lalaka'i a cikin littafin sa Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna, littafai da dama sun rawaito hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama khatta lana khattan, yayi mana wani zane, wa khatta an yamini dhalika al-khatt wa an shimali dhalika al-khatt, sai wasu zanunnuka a gefen wannan zanen guda ɗaya da abin nan hagu, dama da hagu. Sai ya karanta wannan ayar: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Yace hadha siratu rabbika mustaqiman, ya ce wannan hanyar ubangijinka ita ce guda ɗaya mai ƙetotar, wa hadhihi subul, waɗannan kuma wasu hanyoyi ne, ala kulli sabilin minha shaytanun yaɗu an-nasa ilaiha, kan kowace hanya akwai shaydan, shine jagorar wannan tafiya, yana kiran mutane zuwa gabin wannan hanya. Ibn Waddah a cikin Kitabul Biɗa ya fitar daga Muslim ibn Abi Imran al-Ash'ari, yake cewa wata rana Abdullahi dan Umar ya zo wajen Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yana tsaye yana wa'azi, yana yi wa mutanensa wa'azi. Sai ya ce da shi: ya Aba Abdurrahman. Abdullahi dan Umar yake tambayar Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa: ya Aba Abdurrahman, masiratul mustaqim, menene tafarki madaidaici? Sai ya ce: tarakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallama fi adnahu wa tarafuhu fil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mu akan farkonsa, amma ƙarshen sa yana tikewa aljanna ne. Wa an yaminihi jawadun wa an yasarihi jawadun wa alaihi rijalun yad'una man marra alaihi ko man marra bihim. Yace a dama da hauninsa akwai dawakai, kan dawakan nan kuma akwai wasu mazaje suna kiran duk wanda ya zo wucewa ta kan wannan hanya. Su suna gefe da gefe suna kiran mai wucewa ta wannan hanya: halumma laka, halumma laka, taho, taho, taho. Faman akhadha minhum fi tilka turuq intahat bihi ila an-nar. Duk wanda ya bi kiransu ya kama hanyar da suka ce ya taho, ya za ta tike da shi zuwa wuta. Faman istaqama ala at-tariq al-a'zam, wanda kuma ya tsaya akan wannan babbar hanyar, ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, intaha bihi ila aljanna, ita ce za ta kai shi zuwa ga aljanna. Sannan sai Abdullahi dan Mas'ud ya karanta wannan ayar: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Sannan Allah ce: wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati 'anis sirati lanakibun. Lalle waɗanda ba su yi imani, ba sa yin imani da lahira, suna bauɗewa wannan tafarki da kake kiransu zuwa gare shi. Wato duk waɗanda suke ƙaryata tashi bayan mutuwa, to ba sa yadda su bi wannan hanya mai ƙaƙƙiya wacce take kai su zuwa ga Allah, wacce ita za ta kai su zuwa ga aljanna. Don haka za su kama wata hanya ce da za ta kai su zuwa ga wuta. An sifanta su da la yu'minu bil akhirati dan a nuna maka yadda gaba ɗaya suka mai raja'a akan sha'anin duniya. Duniya ce kawai a zuciyarsu, domin a wurinsu babu wata rayuwa sai wannan rayuwar duniyar, ita ce kawai. Banda ita babu wata rayuwa a gaba da za su je su iske ta nan gaba. Saboda haka wannan yasa ba sa jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ba sa bin kiran, ba sa jin kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke kauce ma wannan hanya. Al'allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala yana da magana da yayi akan waɗannan ayoyi da ayoyin da suka gabata a wannan sura, wanda insha Allah zai zama matashiyar karatunmu gobe. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.